أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وما بكم من نعمة فمن الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله. السلام عليكم ورحمة الله. Karatun Sunan Tirmidhi, za mu tashi babi na 35 a Kitabul Buyu. Kitabul Buyu, babi na 35, wanda a wannan kitab ɗin wannan yau shine darasi na 10 a wannan kitab ɗin. Babu ma ja fil mukatabi idza kana indahu ma yu'addi. Babi zai magana cikin hukuncin bawan da ya zama mukatab, ma'ana bawan da aka rubuta wa zai biya fansa na kanshi, wato zai fanshi kanshi, kuma ya zama yana da abin da zai fanshi kan nashi da shi. Ya zama yana da abin da zai fanshi kanshi da shi. To wannan babin zai magana akan hukuncinsa. Zai yiwu ai ma bawa mukataba ya zama bai da abin sai ya nema a hankali. Sannan zai yiwu a rubuta wa bawa mukataba a ce shikenan, to ka bada ukiya 100 an yantar da kai, ya zama kuma yana da kuɗin a aje. Zai yiwu ya zama yana da wani kaso cikin kuɗin, bai da wani kaso cikin kuɗin. Kaga wannan zai bada abin da yake da shi, sai kuma a hankali a hankali a riƙa bin sa bashi, a biyo shi bashi. حدثنا هارون بن عبد الله البزار حدثنا يزيد بن هارون أخبرنا حماد بن سلمة عن أيوب عن عكرمة عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا أصاب المكاتب حدا أو ميراثا ورث بحساب ما أتق منه. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: يؤدي المكاتب بحصة ما أدى دية حر وما بقي دية عبد. Wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Sayyiduna Abdullahi ibn Abbasin, a Ibnu ammi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi ya ce: idza asaba al-mukatabu haddan, idan mukatab, ma'ana bawan da yake tsakanin bauta da yanci, shi ya taso daga bauta amma bai isar mai yanci ba, ma'ana an rubuta shi mukatab ne, an riga an rubuta masa cewa ya biya kaza a yantar da shi, ya fara biya. To idan wani abu ya faru da shi na haddi, ma'ana na fida, wani abu ya faru da shi wanda za a bashi diya na wannan abin, fida'an ai diya anan, haddan ana nufin diya, aw mirasan waritha, ko kuma ya gaji, ko kuma wani gado da ya gada, waritha bi hisabi ma ataqa minhu, to zai gaji wannan abin da ya gada ko kuma karɓan wannan abin na diya gwargwadon bi hisabi ma ataka, gwargwadon yantan wanda aka mishi. Misalin wannan sai an yi misali za a gane. Bawa ne mukataf da ukiya 100, wato an rubuta masa fansa da ukiya 100, ya ba da ukiya 50, bai ba da ukiya 50 ba, sai wani abu ya faru da shi, wani ya gutsire mai ɗan yatsa, ko wani ya felle mai kunne, ko wani ya ji masa ciwo ya fidda mai jini, ko dai wani irin abu wanda ya zama diya za a biya shi bawan. To ai kaga shi diyar bawa daban, diyar ɗa daban, haka ne? Diyar bawa rabin diyar ɗa ce. To shi kuma wannan gashi ya tashi daga bawa amma bai kai yantaccen ɗa ba, sai kuma ga wani abu wanda ya kama za a biya shi diya, haka ne? To a nan za a biya shi diyar ɗa ne tun da an riga an rubuta masa fansa ya fara biya, ko tun da har yanzu bai zama cikakken ɗa ba, ma'ana bai zama cikakken ‘yantacce ba, hur, diyan bawa za a biya. Ko kuma gado, shine mirasan warisa bi hisabihi, mahaifinsa ya rasu, yanzu gadon ɗa zai yi ko har yanzu yana bawa? To shine sai manzala sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a'a, warisa bi hisabi ma ataqa minhu, zai yi gadon ne ko karɓan diyan da gwargwadon hisabin abin da aka yantar da shi da shi. Shine nace misalin sa ya bada ukiya 50 saura 50, to kaga ya fita daga bauta rabi, wato rabi ɗa ne rabi, kawai kace rabi ɗa ne rabi mene, rabi bawa. To in diya ta kama yanzu sai ya zama diyan da za a biya shi raƙumi 10 ne.
To shikenan, sai a bashi raƙumi 7.5. An fahimta? Za a bashi cikakken raƙumi 5 na rabin diyar ɗa, sai a bashi raƙumi 2 da kuɗin rabin raƙumi na mene? Na bawa. Jazakumullahu khairan. Na bawa, tunda shi har yanzu bawa ne. Kaga a ƙa'ida inda bawa ne gaba ɗaya, in diyar raƙumi 10 ce, za a bashi raƙumi 5 ne, rabi. An fahimta? Idan kuma bawa ne, to ba zai yi gado ba. To amma yanzu shi ya tashi daga bawa, saboda haka ya tafi zama ɗa. Saboda haka zai gaji babansa, amma iya gadon abin da ya biya. In ya biya 75 cikin 100, to in babansa ya rasu, za a ba shi 75 cikin gadon ɗa, rabin kuma ba shi da gado. Idan diya ce, ya riga ya biya 75, 75%, to har yanzu kawai percentage ɗin za a duba, nawa ne ya biya kuɗin fansar shi, nawa ya rage. Abin da ya biya kuɗin fansar shi, a iya nan ya zama ɗa. Ba ina zaton an gane. Abin da ya rage har yanzu a bawa yake. Saboda haka kima za a yi kawai, sai a auna. Ina zaton an gane yanzu. Jazakumullahu khairan. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi ya ce: yu'addi al-mukatabu bi hissati ma adda diyata hurrin wa ma baqiya diyata abdin. Manzo sallallahu alaihi ya ce yu'addi al-mukatab, ana bawa mukatab, bawan da aka riga aka fara yantar da shi, an rubuta masa yanci, bai riga ya gama kammalawa ba, da gwargwadon ma adda diyata hurrin, gwargwadon abin da ya ba da na diyan ɗa, to gwargwadon abin da in abu ya faru na diya ko na miras, gwargwadon abin da zai samu kenan. Wa ma baqiya diyata abdin, abin da ya ragu kuma bai biya ba, ma'ana 25 ya rage masa cikin 100 bai biya ba, to a matsayin bawa za a biya shi a matsayin diyan bawa ne wannan 75 din. Idan ma 25 ya biya, 75 ake bin sa, sai babansa ya rasu, ko kuma sai wani abu na diya ya kama da za a biya shi diya, to za a biya shi kaso 25 na cewa shi ɗa ne, kaso 75 na hukuncin bawa. In dai an fahimta. Qala wa fil babi an Ummi Salama, ya ce irin wannan hadisin ya zo daga Sayyida Ummul Mu'minina Salama. Qala Abu Isa: hadith Ibn Abbas hadisun hasan. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin na Abdullah bin Hasan, na Abdullah bin Abbas, hadisi ne hasani. Wa hakaza rawa Yahya ibn Kathir an Ikrama an Ibn Abbas an Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka Yahya ibn Abi Kathir ya rawaito wannan hadisin daga Ikrama, Ikrama almajirin Abdullahi ibn Abbas, shi kuma Ikrama din daga malaminsa, shaikhinsa Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, irin dai wannan hadisin da muka karanta. Wannan hadisi ne da malaman hadisi, malaman sunan suka rawaice shi. Warawa Khalid al-Hazza an Ikrama an Ali qawla, ya ce kuma Khalid al-Hazza ya rawaito irin wannan hadisin daga shi Ikrama har yanzu daga Ali, Sayyidina Ali, al-Imam Ali alaihi salam, na wannan kaulin wannan hadisin, wato irin wannan lafazin. Wal amalu ala hadha al-hadisi inda ba'd ahli al-ilm min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam wa ghairihim. Yace kuma wannan hadisin da abin da hadisin ya kunsa na hukunci, a ma'abota ilimi cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato fuqaha sahaba, suna aiki da wannan hadisin cewa za a biya hissan bawan da yake mukatab ne da gwargwadon abin da ya biya. In ya kammala biya ya zama hur, shikenan hukuncin hur wajen komai da komai. In yana inda aka sa masa fansa ko naira bai ba da ba, amma dai an riga an rubuta masa fansa, shikenan har yanzu za a yi hissan, za a ɗauki, za a biya shi hissa a matsayin bawa ne. In ya biya wani abu kuma, to za a duba abin da ya biya a matsayin ba ɗa, abin da ya ragu a matsayin bawa. Da Allah wanda bai gane bai ce bai gane ba. Wal amalu ala hadha al hadisi inda ba'd ahli al-ilm min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim haka. Wa qala aktharu ahli al-ilm min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim al mukatabu abdun ma baqiya alaihi dirham, wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Yace ma abota ilimi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su kuma suka ce, wasu daga ciki kenan wanda suke sun saba da wannan fahimtar, su kuma tasu fahimtar suka ce ai al-mukatabu abdun, shi fa mukatab bawa ne, matuƙar ma baqiya dirham, matuƙar ana bin sa ko da dirhami ɗaya ne. Misali an sa masa dirhami 1000, sai ya biya dirhami 990, ana bin sa dirhami ɗaya kafin ya zama cikakken, na'am, yantacce ko?
To suka ce in bai riga ya biya wannan dirhami ɗayan ba, har yanzu a matsayin bawa yake. Kenan su a wurin su ba wannan, ba za a yi wannan tsarin ba. Su ma suna da hadisin su wanda shi za a karanta a gaba. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri, ya ce wannan shine qaulin Sufyan ath-Thawri, kuma shine qaulin Imam Shafi'i, mazhaban shi kenan, da Imam Ahmad da Imam Ishaq ibn Rahuya. Wancan qaulin na sama shine qaulin su Imam Malik. حدثنا قتيبة حدثنا عبد الوارث بن سعيد عن يحيى بن أبي أنيسة عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يخطب يقول: من كاتب عبده على 100 أوقية فأداها إلا 10 أواق أو قال 10 دراهم ثم عجز فهو رقيق. To ga hujjan sunan wanda suka ce har yanzu a matsayin bawa yake ko dirhami ɗaya aka biyo shi. A hadisi daga Amr ibn Shu'aib, daga mahaifinsa Shu'aib, daga Abdullahi, daga mahaifin Abdullahi shine Amr ibn al-As, ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba a Hajjatul Wada. Ya ji manzo Allah sallallahu alaihi yana huɗuba, ya ce: man kataba abdahu ala mi'ati uqiya, duk wanda ya rubuta wa bawansa fansa, kana da bawa sai ka rubuta masa cewa to ya biya ya fanshi kanshi uqiya 100, fa'addaha, sai ya biya wannan uqiya 100 din, illa ashra awaqin, saura 10, ma'ana ya biya 90 saura 10, au qala ashrata darahim, ko kuma aka rubuta masa dirhami 100, ya biya 90 ana bin sa 10. Manzo Allah sallallahu alaihi ce sun ma'ajaza, sai ya kasa biya, ya rasa kuɗi kuma ya kasa biya, ma'ana har yanzu bai biya ba, fa huwa raqiq. Manzo Allah sallallahu alaihi ce har yanzu a bawa yake. To wannan shine dalilin sabanin su, ga wancan hadisin ga wannan hadisin. Saboda kowanne suka kalli hadisin ta hanyar da suka ga yafi dace masu, suka yi kuma hukunci da hadisin. Saboda haka dai a wannan kaulin nasu Imam Ahmad da Imam Shafi'i da su Ishaq ibn Rahawaihi, a wurin su ko dirhami nawa ya rage baba shi a matsayin bawa yake, sai ya gama biya ne complete ya zama ɗa, sannan in wani hukuncin ɗa ya kama za a yi hukunci akan shi ɗa ne. Amma har yanzu in hukunci ya kama za a hukunta shi, ma'ana za a ɗauki hukuncin a matsayin har yanzu shi bawa ne, wato a ƙaulinsu kenan. Wasu malaman kuma suka kalla suka ce a'a, ai duk mukataf to yana da fiska biyu ne, akwai hukunce hukuncen da za a ɗauka a matsayin bawa, akwai hukunce hukuncen da za a ɗauke shi a matsayin ɗa, ko kuma a matsayin wanda za a raba tsakanin abin da ya biya da wannan. Suka ce amma akwai hukunce hukuncen da su kawai shi kenan a matsayin bawa yake. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasanun garib. Imam Tirmidhi ya ce wannan shi ma hadisi ne hasani, sai dai garibi ne. Wal amalu alaihi inda akthar ahli ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim anna al mukataba abdun ma baqi alaihi shay'un min kitabatihi. Imam Tirmidhi ya ce ma abota ilimi cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani ba'ari su ma suna aiki da wannan, wato dai mas'alatul khilafi ce, saɓani ne, wasu sun kalli can, wasu sun kalli nan. Annal mukataba abdun, cewa fa shi mukatab wanda aka rubuta masa fansa ya fara biya, har yanzu a matsayin bawa yake, ma baqi alaihi shay'un min kitabatihi, matuƙar wani abu ya ragu daga abin da aka ce ya biya, bai gama biya ba, to har yanzu bawa ne. To a nan ya biya ukiya 90 saura 10, kawai sai ya gaza, shikenan ma har ya giving off, ya haƙura cewa ya kasa, shi kuma ya fara biya. Mai gidan shi zai damai da kuɗin shi ne ya ce to tunda ka kasa biya ga 90 ɗinka, ko a kuɗi ya zama na mai gidan? Mafi yawan malamai suka ce a ba shi da ko naira, ba shi da ko naira, tunda bai da mallaka dama, kamar yadda aka yi karatu a baya, tunda bai da mallaka kawai shikenan mai gida ya riƙe kuɗi. Ran da ya samu ya biya shikenan, ran da in ko bai biya ba shikenan, duk abin da ya biya na mai gidan ya zama nashi dama, tunda shi bai da mallaka. Wanda kuma suke kallon a'a yana da mallaka haƙiƙiya tashi, to kuɗinsa ne, tunda ya kasa biya sai a da masa da kuɗinsa tunda yana da mallaka. Saboda haka dai mas'alan saɓanin a nan shine saɓanin yana da mallaka ko kwa wato mallakansa haƙiƙa ce ko majazi ce, shine inda saɓanin ya taso, shine karatun da aka yi a baya. Wa qad rawal Hajjaj ibn Artata an Amr ibn Shu'aib nahwa. Yace Hajjaj ibn Artat ya rawaito daga Amr ibn Shu'aib misalin wannan hadisin. حدثنا سعيد بن عبد الرحمن قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن نبحان مولى أم سلمة عن أم سلمة قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا كان inda mukatab ihdakunna ma yu'addi faltahtajib min. Wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Sayyida Ummul Mu'minin Salama, Allah ya kara mata yadda. Tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana inda mukatab ihdakum, idan ya kasance akan bawanku da kuka rubuta ma fansa, bawan ɗaya daga cikin ku yana da abin da zai biya, ma yu'addi, yana da abin da zai biya abin da aka rubuta masa, faltahtajib minhu, to ita wannan da ta yantar da shi ta rubuta masa fansa, ta gaya masa, ta rubuta masa fansa kuma yana da abin da zai biya, ya ma fara biya, to shikenan yanzu ba bawanta ba ne. Saboda haka za ta yi hijabi daga gare shi, daga gare ta. Saɓanin yadda in yana bawanta zai shiga wurinta, zai yi kowace mu'amala a cikin gidanta tare da babu hijabi tare da ita. Amma da zaran an rubuta masa fansa kuma yana da abin da zai biya, ya ma fara biya, to yanzu ya tashi daga bawa. Saboda haka za a hukunta shi a wannan hukuncin hijabi din a matsayin mene? A matsayin ɗa. A matsayin ɗa. Kenan idan ta ɗora masa fansa sai ya zama ba shi da abin da zai fanshi kanshi, sai ya nemo, to har yanzu za a ɗauke shi a hukuncin bawa, zai ci gaba da shiga wurinta da hidima da sauran abubuwa. Amma da zarar yana da abin, ko kafin ya gama biya ko ya fara biya bai ƙarasa ba, to a hukuncin ɗa. Saboda haka ba shi ba shiga wurinta, za ta hajabce daga gare shi. Qala Abu Isa hadha hadisun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasani kuma sahihi. Wa ma'ana hadha alhadisi inda ahli ilm ala tawarru, wa qalu la yu'taqu al-mukatab wa in kana indahu ma yu'addi hatta yu'addi. Yace wannan hadisin ma'anan shi a wajen ma'abota ilimi ta inda suka kalle shi, ma'anan abin da hadisi yake nufi, za ta hajabce daga gare shi ne ala tawarru, a bisa tsantseni. Amma maganan bawa har yanzu bawanta ne, sai ran da ya gama cika abin da aka sa masa na fansa tamaman bi tamam. Suka ce saboda haka wannan hani ne na tawarru, ba hani ne na haramci ba, ba hani ne na qat'i ba, cewa kawai da ya fara biya shikenan ba ya tashi daga bawanta za ta hajabce daga gare shi. A'a, wato tawarru ne. Suka ce la yu'taqul mukatab, ba a yantar da wato bawa mukatab, wa in kana indahu ma yu'addi, ko yana da kuɗin da zai biya, to bai zama ba ɗa ba sai yaushe? Hatta yu'addiya, sai in ya gama biya ɗin, dan watakila zai iya jinkirin biyan. To in yayi jinkirin biyan ko yana da abin, har yanzu ba shi ba ɗa ba ne sai ya gama biya. Babu ma ja'a idza aflasa lirrajuli garimun fa yajidu indahu mata'a. Babu zai magana cikin hukuncin mutumin da aka yi mai iflas, muflis kenan, wato mutumin da ɗan kasuwa yana karɓan kayayyakin mutane yana zubawa a kasuwa sai ya karye. Ɗan kasuwan da ya karye sai ya zama muflis, ma'ana wanda za a zo a mai iflasi, ma'ana za a tattara duk abin da yake da shi, hukuma za ta tattara ko alƙali zai tattara duk abin da yake da shi, a dakatar da shi daga wannan abin, a tara waɗanda suke bin sa bashi ɗin, a raba musu gwargwadon kayan da gwargwadon bashin su. Sai a ga su nawa ne, su biyar ne, shi kuma ya bar miliyan 5. To shikenan za a duba sai a raba musu 1 miliyan misali, ko kuma a duba gwargwadon abin da suke bi. Kai kana bin shi miliyan 10, wannan yana bin shi miliyan 5, to ba za a baku a abin da ya bari, ba za a baku daidai da daidai ba. Kai sai a baka linki biyu na mai miliyan 5, kana bin sa miliyan 10, wannan na bin shi miliyan 5. To abin da ya tara an zo rabo, kai za a ba mai wanda yake bin sa miliyan 10, misali in su biyu ne, sai ya bar miliyan 1.5, to za a ba wanda yake bin shi 10 miliyon 1 miliyon, za a ba wanda yake bin shi 5 miliyon 500,000. An fahimta? Tunda yanzu ba kuɗin ba kayan, ya zama mufulis, ya talauci. To saboda haka kowanne za a biya shi gwargwado. To wannan hadisin zai faɗi hukunci. حدثنا قتيبة حدثنا ليس عن يحيى بن سعيد عن أبي بكر بن محمد بن عبد بن عمرو بن حزم عن عمر بن عبد العزيز عن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: أي امرئ أفلس ووجد رجل سلعته عنده بعينها فهو أولى بها من غيره. Hadisi da isnadin sa zuwa ga Abdurrahman ibn Sakhar Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, Ad-Dausi, daga manzala sallallahu alaihi wasallam cewa manzala sallallahu alaihi ya ce: ayyu mumri'in aflasa, dukkan mutumin da ya samu iflasi, ya samu karyewan arziki, ya samu karyewan kuɗi, ɗan kasuwa, sai ya zama mutane za su taru wanda suke bin sa bashi, a tara, a tattara abin da ya bari, Abin da ya ragowa cikin dukiyan a raba masu. Wa wajada rajulun sil'atahu indahu, sai wani mutum daga cikin masu bin sa bashi din, masu bashi kaya, da sai wani da ya zo sai ya ga kayansa bi ainiha, sai ya ga sil'arsa a cikin kayan da aka tattara, an rufe kamfanin misali, ko an rufe shagon, ko an tsare kayan domin rabawa masu bin sa bashi. To wani shi da ya zo kawai sai ya ga kayan da mutumin nan ya karɓa wurinsa suna nan, ga sunan ba a taɓa ba, bi ainiha, cikakkiyanta, ga ta nan da aininta, ita ce, ba wai ya canza, bai canza ba, bai sai da wani abu a ciki ba. Fa huwa aula biha min ghairihi. To shi wannan wanda ya ga kayansa kuma nashin ne, aka ce to shi ya fi cancanta da kayan, wannan ba zai shiga cikin gurama ba, saboda haka shi zai karɓi kayan shi ne yadda suke, in ya same su cikakku zai karɓa, shikenan. Su kuma sauran abin da ya rage su kuma a raba wa sauran gurama ɗin. Qala wa fil babi an Samurata wa Ibn Umar, ya ce irin wannan an karɓo daga Samura da Abdullahi bin Umar. Qala Abu Isa: hadithu Abi Huraira hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin na Abi Huraira hasani ne sahihi. Wal amalu ala hadha inda ba'd ahli al-ilm wa huwa qawlu Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq, wa qala ba'd ahli al-ilm huwa uswatul ghurama wa huwa qawlu ahli al-Kufa. Ce ma abota ilimi suna aiki da wannan cewa idan mutum aka yi masa, idan mutum ya zama muflis, aflasa, sai masu bin bashi, masu kaya suka zo suka taru, to za a tattara kayan shi kenan a raba masu kuɗin ko a raba masu kayan gwargwadon abin da ya ragu da gwargwadon abin da suke bi. To sai wani sai ya samu kayansa da ya karɓa suna nan yadda suke. Wasu cikin ma'abota ilimi suka ce shi kenan zai karɓi, shi wannan wanda ya ga kayansa zai karɓi kayansa. Duk da su ma kuma a cikin su suka ce in an taɓa kayan, kamar yadda Maulana ya faɗa satuka biyu, idan wani abu ne cikin kayan ba duka ba ne, to shi kenan. Ko kuma idan ya zama an yi wani tasrifi a cikin kayan da ya karɓa, ya canza ma kayan katon, ko ya canza masu buhu, ko wani abu makamanci, an yi wani tasrifi a cikin kayan, to shi ma wannan ba zai ɗauki kayan shi ba, zai shiga ya zama uswatul gurama'i kenan. An fahimta? In ya zama kayan an sai da wasu wasu ne, ko kuma an canza masu katon ko wani abu makamanci, an dai wani tasrifi a cikinsu. To wannan misali, ko misali ya zama huluna ne da ya karɓa, da aka zo sai an riga an yi aiki akan hulunan, an sa musu tuntu, an sa musu ƙoƙuwa, irin sanda ya karɓe su su ne da kansu, amma sanda ya karɓe su, ya karɓe su a matsayin yadda suke, yadda ake sai da hula misali, ba a sa ko ƙoƙuwa ko tuntu ba. Da ya zo shi wanda ya karɓi kayan, ɗan kasuwan da za a yi ma iflasi yanzu, ya kai su an musu wani aiki, an yi cin baki, an sa ƙoƙuwa, an sa tuntu. To saboda haka yanzu wannan da ya ga kayan shi ba zai karɓa ba, saboda an yi wani aiki akan kayan. Saboda haka shi ma zai shiga usatul gurama, saboda haka zai shiga cikin masu bin bashi kenan, a ƙaulin wanda suka ce ma zai ɗau kayan shi kenan. Ya ce amma qala ba'dhu ahli ilm, wannan shine ƙaulin Sayyidina Usman da Sayyidina Ali, da wannan suke hukunci. Su a wurin su matuƙar mai kaya ya ga kayan shi bi ainiha a wajen muflis, to shi za a bashi kayan shi. Saura kuma wanda su kuma kayan su ya riga ya sayar, to su kuma za a raba masu ne, za su zama usatul gurama. Wa qala ba'dhu ahli ilmi, ya ce amma wasu ba'arin ma abota ilimi har cikin sahabbai da cikin tabi'ai kamar Abu Hanifa Nu'man, ya ce a'a, ko ya ga kayan shi bi ainiha, ya karɓi kaya a gurinka katan 10, ya karɓi wasu a wurin wancan, ya karɓa a wurin wancan, ya karɓa a wurin wancan, da ya zama muflis aka zo aka dakatar da kayan shi za a raba, kai da ka zo sai ka ga katan 10 da ya karɓa wurinka ga sunan suna nan bi ainiha, to kai ma har yanzu ba za ka ɗauka ba, kai ma cikin usotul gurama ne. Saboda me suka ce? Dan zai iya yiwa muhtamal ne ya zama ba kayan naka ba ne, irin naka ne ya karɓo wurin wani, zai iya yiwuwa. Saboda haka a wurin su sai suka ce a'a, har yanzu shi wannan wanda ya ga kayansa shi ma zai zama uswatul gurama, kawai zai bi sauran mabiya bashi a raba tare a bashi gwargwadon hissan, gwargwadon abin da ya samu, gwargwadon abin da zai karɓa. Wa huwa qawlu ahli Kufa, ya ce kuma wannan shine kaulin mutanen Kufa, wato shine fahimtar mutanen Kufa a cikin wanda aka mai iflasi kenan. Babu ma ja'a fi nahyi lil muslimi an yadfa ila zimmi al khamra yabi'uha la. Babu zai magana cikin hana musulmi ya ba wa kafirin amana giya ya saida masa. Giya ba ta haramta ga musulmi ba, Da komi da kominta, ko saida ta, dakwanta, a dillancinta, da kowace irin hidima cikin harkar giya. Ina ce manzo Allah sallallahu yayi hana, yayi hani, har yayi la'ana ko ga musulmi. To kaga ga wanda ba musulmi ba, ko da kafirin amana ne shi, wato tunda ba bai karɓi da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to kenan shi a wurin shi zai ci gaba da ma'ala da kayan shi, ba wai an halatta masa ba ne, amma haramcin tunda na shari'a ne, shi kuma baya aiki da wannan shari'ar, shikenan. To musulmi ba zai amfani da wannan damar yana sana'an giya, amma ba shi yake mubasharatan ba, ghairu mubashar ne, ya ɗau giyan ya bawa kafirin amana, shi kuma ya sayar masa ya kawo masa kuɗin. Saboda haka dai duk wani abu da ya haramta, to ba za ka ba wani ya mu'amalan kasuwanci da wannan abin dan kai ya halarta maka ba. حدثنا عدي بن خشرم أخبرنا عيسى بن يونس عن مجالد عن أبي الوداك عن أبي سعيد قال كان عندنا خمر ليتيم فلما نزلت المائدة سألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عنه وقلت إنه ليتيم فقال أحرقوه. حديثي da isnadin shi zuwa ga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ya kasance tare da mu akwai wata giya ta wasu marayu da suka gaji giya a kamfanin mahaifinsu. Mahaifinsu ya rasu tun ba a haramtar da giya ba, yana sana'an giya, yana da kamfani na giya. To yana da tarin giyar, sai yaran suka gada. Lokacin da giyan tana nan a matsayin gadon yaran, sai aka saukar da ayar suratul ma'ida, ya ayyuhal ladzina amanu ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani mene fajtanibuhu. Da aka saukar da ƙarshen haramcin giya, ya ce to sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, na gaya masa, na ce ya Rasulullahi, gashi an saukar da haramcin giya da mu'amala da ita, amma akwai marayu da suke wurinmu, a cikin dukiyarsu akwai giya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ahriquhu, ahriquhu, ku zo ku an tayar da wannan zuma, ku zubar da wannan giyar, kuma lalar da ita, ku zubar kawai. Sai ya ce sai na ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaran fa marayu ne. Sai ya ce ahriquhu, na ce ku zubar. Kaga a nan idan da wanda za a iya ɗaga ma ƙafa a cikin dukiya wadda ya zama haramci ya shiga cikin tsarin dukiyar, shine maraya, ko saboda haƙƙinsa da kuma taka tsantsan ɗin dukiyarsa. To amma tun da kaga har manzala sasan ya maimaita, kenan min babi aula kuma wanda ba maraya ba, ba ta inda musulunci zai halatta masa bayan musulunci ya haramta abu, wani kuma ya zo ya fake da wani abu, misali ya ce zai mu'amala da wannan abin ta wata hanya. Wataƙila wani zai kalla ya ce to ai dukiya ce, ita kuma dukiya an hana almubazzaranci da ita, ko an hana lalatar da dukiya da gangan. To tun da dukiya ce, musulunci zai iya ɗaga ƙafa ya ce to shikenan a sayar da wannan giyar saboda kar a yi asaran kuɗi, tun da kuɗi ne, alabashi daga baya mutumin ya dakatar da mu'amalan giyan. To babu ɗaga ƙafa. Saboda me? Saboda haramci ya riga ya hau wannan abin. Kamar hadisin a sahabin da ya zo musulunta ne, ɗan Imrul Qaisi, ba ɗan Imrul Qaisi ba, ɗan ya sunan shi, mutumin nan da aka yi shi a zamanin jahiliya mai kyauta, Hatimu Da'i, ɗansa Addi, Addi bin Hatim Da'i, ko lokacin da ya zo musulunta akwai ƙaton cross a wuyansa na gold, ƙato sosai, da yake ɗan mai kuɗi ne, yana sanye da ƙaton cross. Ya zo musulunta shi da ƙanwar shi. Kafin ya ƙaraso, da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi musulunta, aka ce manzo Allah sallallahu musulunta ya zo yi, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to kan ka iso wuri na, alqi anka hadha salib, wannan cross ɗin ka jefar da shi, ka jefar fa, ba ka adana ba ka siyar ba, ka jefar. Gold wanda asali shine kuɗi. Sai wasu daga cikin sahabbai suka ce ya Rasulullahi, gold ne. Sai ya ce ya jefar.
Sai ya cire, da ya cire sai ya wullar da shi ya jefar. Da ya zo ya musulunta komai da komai, sai cikin sahabbai suka ce, ai tunda yanzu ka riga ka musulunta, Annabi sallallahu dama manufansa yana nufin ka cire cross din, yanzu tunda abin dukiya ne ka ɗauka yanka kai kasuwa. Ya ce a'a, ya Annabi zai ce in cire in jefar, ku ce in ɗauko salib? Kaga anan abu biyu ya haɗu, gashi cross, gashi kwalliya, kowannen su ya haramta ga musulmi. Ya haramta musulmi ya yi kwalliya da gold, haka ne, namiji, namiji banda mace. Kuma ya haramta musulmi ya sa cross saboda ma'anan da cross ɗin yake ɗauke da ita. To duka sai kawai shikenan ya riga ya jefar, ya ce na jefar da shi har daga zuci. Saboda me? Saboda ya hukunta da irin wannan hukuncin, ya riga ya haramta a gare shi ya kwalliya da abin kwalliya na gwal a matsayinsa na namiji, ya haramta ya sa cross a matsayinsa na yanzu ya zama musulmi. A hariƙu ya ce manzala sai ya ce ku zubar. Qala wa fil babi an Anas bin Malik, irin wannan hadisin an karɓo shi daga Anas bin Malik. Qala Abu Isa hadithu Abi Sa'id hadithun hasanun sahihun wa qad ruwiya min ghairi wajhin an Nabi sallallahu alaihi wasallam nahwa hadha. Wannan ma dai isnadi ne da an karɓi irin wannan hadisin da wannan isnadin. Wa qala bi hadha ba'd ahli al-ilm wa karihu an tuttakhadhu al-khamru khallan wa inna ma kuriha min dhalika wallahu a'lam an yakuna al-muslimu fi baytihi khamrun hatta yasira khalla wa rakhasa ba'dhum fi khall al-khamri idha wujida qad sara khallan, ay qad sara khallan bi nafsihi kenan suke nufi. Wa qala bi hadha ba'd ahli, yace wasu ma abota ilimi sun faɗi wannan a matsayin shine hukuncin da suke kai na giya, ba za a ajiye ta, wato ba za a yi amfani da ita ba, ko da na tada ta daga giya ne, a sa mata wani abu wanda zai tada ta daga giya, ma'ana zai tada ta daga abu mai bugarwa, ko a maida ta kunun zaƙi, kal kenan, ko a maida ta kunu ko kunun zaƙi ko farau farau, ko a yi wata mu'amalan da za ta tashi daga giya amma mu'amalan amfana ce. Wa karihu an tuttakazul khamru khallan, sun yi hani a bisa a maida ko a riƙi giya a matsayin kunu, burkutu. Ba ana burkutu ba, giyan gero da giyan dawa ba ko? To kaga ai da za a ƙara mata ruwa a tada ta daga giyan, shikenan ba za ta bugar ba. To wasu cikin malamai suka ce saboda wannan hadisin ba za a maida giya ta zama kunu ba. Wa inna ma kuriha min zalik, yace an karhanta wannan ne, wallahu a'lam, yace Allah ne shine mafi sani. Abinda ake nufi an yakuna almuslimu fihi khamrun fi baitihi khamrun, ya zama wani musulmi akwai giya a gidansa, hatta yasira khallan, ya ta'ajje ta har ta tashi daga giya, ko ya sana'anta ta zuwa wani abu da za ta tashi daga giya, tunda ai giya aka haramtar. Ita kuma giya menene yasa aka haramtar da ita? Saboda me? Bugarwa ko? To ita kuma wannan ka'idar ta in aka ajiye ta yi kwana kaza, to alcohol ɗin cikinta yana lalacewa, ma'ana abin da yake sa bugarwa yana lalacewa. Yanzu za ta zama kunun zaƙi kawai, ko za ta zama kunu, ko za ta zama wani abu dai haka na sha kawai, ba za ta bugar ba in ta yi kwana kaza. To ba za a je ta a ce bari a jira ta yi wannan kwanakin har ta tashi daga bugarwa kuma a yi mu'amala ita ba, za a yi haka ba. An fahimta? Ko kuma ana sa mata wani abu da za a iya sa mata wani sinadari, misali a ce a sa mata kanwa, abin in ya tsami ba ana sa kanwa ba ya tashi daga tsami a ɗumama misali, ko a ce a sa ta a fridge, in aka sa ta a fridge za ta tashi daga giya. Duk ba za a yi wannan ba, matuƙar dai akwai wani aiki da in mutum ya yi ta za ta tashi daga giya, to ba zai mata ba. Ma'ana akwai wani mu'alaji, akwai wani ta'alij da za a iya mata, to ba za a mata ba. Yace wara khasa ba'dhum, yace amma wasu ba bauta ilimi sun yi rangwame fi khallil khamr iza wujida qad sara khallan, sun yi rangwame cikin giyar da ta zama kunu da kanta, burkutu ce, gashi ta tashi daga burkutu yanzu ta zama kunu, ma'ana ba wanda zai sha ta bugar da shi, amma da kanta ta zama haka, ko kuma rana ce ta maida ta haka, inda aka yi ta a tukwanen da inda take bata siyu ba har ta kai wasu kwanakin da yanzu ba za ma ta bugar ba, kuma an san haka a urfi. A urfi an riga an san haka, ba ko wani kokonto ciki cewa yanzu ta kai yanayi. To yace to wasu malaman suna ganin babu laifi idan a urfi an riga an tabbatar ba ko saɓani cewa yanzu ta kai lokacin da ba ta bugar ba, amma da kanta ne, rana ce ta maida ta haka. An fahimta?
Ko kuma tsawon ajiya ya maida ta haka. Amma a urfi kowa ya san cewa yanzu ta tashi daga giya, ba za ta bugar ba. Yace to wasu malaman sun yi rangwame cikin yanzu ana iya sha ko ana iya sayarwa. To amma wasu suna kallon ko a hakan ma ba za a sayar ba saboda saddu zari'a, kan mutum ya riƙa mu'amalan giya ta cikin ya ga kamar yana wa shari'a wayo. To amma dai da yawan malamai wanda kuma a wajen harshe mai Ahwazi sharhin wannan Tirmizi din yana kallon, yana cikin ra'ayin wanda suke kallon idan da kanta ne ta canza, ta gayyara, ta tashi daga giya saboda dalilin tsawon ajiyewa ko dalilin rana ta bugar da ita ko wani abu, shikenan. Idza wujida qad sara khallan, in aka sami ta riga ta zama giya. Kada a Abul Waddak ismuhu Jabar bin Nawf, ya ce Abul Waddak daga cikin isnadin wannan hadisin da aka faɗi Abul Waddak, ya ce sunan shi na asali shine Jabar bin Nawf. Yanzu kamar rigingimin da mutane suke ta yi ne akan abin da ya shafi Maltina. Maltina ko yanzu da yawa ba su shan Maltina. Saboda me? Saboda labarin da suka samu na mene, cewa Maltina ana yin ta daga kamfanin brewery, haka ake cewa kamfanin ko ana yin ta daga kamfanin giya, ko da ba brewery din ba ne misali. Ko har wasu ma sukan yi mubalaga a ciki, sai su ce ai inji ɗaya ne, sinadarai ɗaya ne, abin da aka yi giya da shi ɗaurayan shi ne sai a yi su Maltina, su malt, su Malta drinks, wa'innan malt malt ɗin da sauransu. Sai su ce to tunda akwai wannan labarin, saboda haka su ba za su yi mu'amala da Maltina da sauran wannan malt ɗin ba. To a wurin wato har akwai har a malaman fiqh akwai wanda suke ganin bai halatta a sha irin su Maltina ba in wannan labarin ya inganta. Ma'ana yadda ake faɗa din in gaskiya ne cewa kamfani ɗaya ne, injina ɗaya ne, sinadari ɗaya ne, kawai dai ita giya ana sa mata ita giyan in aka gama giya ne, kamar yadda ake faɗa, in an gama giya ne sauran abin da ya shafi kamar farau-farau ɗinta ko ɗaurayanta, to shine sai a irin su Maltina. To amma wannan tun da labari ne wanda babu wani haƙiƙa a cikin shi, ba kamfanin ba ne suka faɗi haka, haka ne, ba zuwa aka yi aka gano ba. To kaga maganan a ce Maltina haramun ce bai taso ba. Kuma ko da inji ɗaya ake yin su, abu ɗaya ke sarrafa su, ya gama giya a wanke, a zo a yi su malt ɗin da wasu nau'in drinks, wallahi bata zama haramun ba. Saboda me? Saboda su ma kamfanin da suka yi amintattu ne. In suka yi giya za su gaya ma giya ce, haka ne? In suka yi drinks wanda ba giya ba za su gaya maka non alcohol. Kuma kai ma ai ka gaya wa kanka ba giya ba ce dan ka sha kaji, ko baka sha kaji ba, wani ya sha kaga bai bugu ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka ba giya bace kenan. Ko da kuwa kamfani ɗaya, sa kamfani ɗaya ake yin su. An fahimta? Sa kamfani ɗaya ake yin su. Ba sai haramta ta dan ana yin su kamfani ɗaya a wuri ɗaya ba. Saboda me? Saboda ai komai yana iya zama giya, yana iya tashi daga giya. Kana iya kawo fura kamar yadda aka sani, ko fura ko kunu, ka ajiye shi wani tsawon lokacin da zai wani irin tsami, ya wani yamin da in an sha ake buguwa. Akwai masu sha dan irin wannan buguwar musamman, su ajiye fura da ka sani, fura. Haka ne? Yanzu dan asalinta yana fura, shikenan sai ya haram, shikenan sai ya halatta maka ita dan yanzu ta riga ta yi tsami, ta kai gejin da in an sha tana iya juyar da ƙwaƙwalwa, ta ci gaba da zama halal kenan tunda asalinta fura ce. Kaga ta yi mene? Ta samu hukuncin giya dan ta samu wani abu da zai maida ta giya. To kowane abu za a duba, ba za ka yi la'akari da ai asalin shi kaza, a ai asalin wannan da kamfanin giya ake yi. Ba ina ma masu Maltina talla ba ne, ba ma san so, ban san kamfanin ba. An fahimta? Amma ina so kawai in faɗi yadda abu yake a shari'a. Urfi da tajriba na al'umma, ko ba su san haƙiƙanin ga ina ake yin Maltina ba, sun san ba ta bugarwa, sun san ba muskir ba ce. Saboda haka tunda ba muskir ba ce, gairu haram, sai su ci gaba da mu'amalan su. Ga wanda ya ga ya sha, wanda ba zai sha ba kuma ya sha duk abin da yake so. Ko wanda zai sha ya sha duk abin da yake so. Har sauran ma da kake sha kake kin shan Maltina, irin su Coca Cola, baka ma san da me ake yin su ba. Yanzu irin su chocolate ɗin nan masu daɗin nan, an taɓa zuwa kamar shekara 20 baya, an kai shekara 20 yanzu, aka riƙa Aka riƙa cewa ai da kitsan alade ake yin su, wai da wani nau'i na jikin alade, saboda mai ɗin da yake cikin su, wai ai man alade ne ake amfani da shi. Har cikin malamai a Kano a lokacin akwai wanda suka riƙa bada fatawar haramun ne a riƙa shan irin waɗannan sweet masu zaƙin nan masu ɗan tsada da kuma irin su chocolate. Amma kaga daga baya ya zama ba gaskiya bane misali. To saboda haka abu kana ginawa ne akan haƙiƙar abin da ka sani. Ita shari'a ba ta hukunci da zato, ana zaton kaza, ana zaton kaza, ana zaton kaza. Shehu Tijani radiyallahu anhu, sahibu ɗariƙati, yana shan ataya sosai, ma abocin ataya ne. Wata rana sai wasu almajiransa suka dawo daga tafiya, ko kuma ya wasu baƙi, sai suka ga yana shan ataya yana zuba suga. Irin ma an ce shi yana wato yakan zuba suga irin ziyada sosai, irin mai shan suga ne. Sai suka ce mishi, ai kuwa suga ana yin shi daga ƙashin mushe ne. Wasu suka ce daga ƙashin jaki, in mushe ya rasu ana cire ƙasusuwan su ake niƙawa haɗa a suga. Shehu Tijani ya ce, a to in haka ne suga ya haramta, na bar shan suga daga yau. To ana nan ana nan, sai wasu almajiransa daga baya suka yi tafiya, suka je har garuruwan da ake yin suga ɗin a Maghrib, da nan dai Maghrib, Algeria kana iya cewa, da Morocco. Suka je har kamfanin suga, suka ga da me ake suga, ya ake yin sa har zuwa gama shi. Suka ga ashe zallar rake ne kawai da wasu sinadarai. Suka da suka ce wa Shehu Tijani, mun faje mun gano yadda ake sugan nan, ba yadda aka bada labari farko bane, kaji kaji da abin da ake yi. Sai ce, to duk da haka taraktuhu lillah, na bar suga dan Allah, saboda haka ba zan koma bai tun don Allah na bar shi. Anan sai aka ta samun saɓani cikin almajirai, tunda an san irin zurfin fiqhun Shehu Tijani, ya bar suga dan wancan maganan ta farko ne, yanzu kuma da ya samu wannan maganan ta biyu wadda ita ce haƙiƙa, dama wancan zato ne, me yasa bai koma wa suga ba? Tunda shari'a ba ta hukunci dama da zato, yanzu ga haƙiƙa ta zo wadda za ta iya kauda wannan. Sai suka ce ya bar suga dan illar da sugan yake yi ne, ba ya bar suga dan ya ci gaba da ginawa a wancan hukuncin ba ne. An fahimta? Saboda haka duk abin da ba a da haƙiƙa to ba a ginawa akan zato. Wallahu a'lam. وفي الباب عن انس بن مالك قال ابو عيسى حديث ابي سعيد حديث حسن صحيح وقد من غير وجه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا. Yace an karɓa daga fiskoki da dama na fiskan na shi wannan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri, an karbo shi daga fiskoki da dama daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala bi hadha ba'd ahli al-ilmi wa karihu. Nan muke kuwa mun dawo baya. To fil khil babi zamu tashi ko babun sabon babi. حدثنا أبو كريب حدثنا طلق بن غنام عن شريك وقيس عن أبي حسين عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تكن من خانك. حديث da isnadin shi zuwa ga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addil amanata ila man itamanak, ka ba da amana ga wanda ya amince maka ya baka amana. Addul amanati ila ahliha, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Ka mai da amana ga wanda ya amince maka, karka ci amanan wanda ya amince maka. Wala takhun man khanaka, karka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Mutumin da ya ha'ince ka, yau dare ka karɓi kuɗinka, to kai karka bi ta wannan hanyar karama, ma'ana kai ka yaudare shi. A nan abin da hadisi yake nufi shine wato ka zama daga cikin ɗabi'ar mumini shine ka zama mai amana, mai riƙon amana. Sannan kuma ko da mutum ya maka mummunar ɗabi'a a mu'amala, to kai karkara ma mummuna masa a mu'amala, kai ka masa kyakkyawa. An fahimta? Ka masa kyakkyawa, kamar yadda yana cikin ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi da aka sani cewa bai taɓa saka mummuna da mummuna ba. Shi balma yadda yake yi, kyakkyawa yake saka bayan mummunan, ba wai kawai ca yake ya yafe shikenan ba. In aka masa laifi, aka ha'ince shi, aka masa ba daidai ba, ba ca yake shikenan ya yafe ba. A bayan yafewan ihsani yake biyo da shi baya, kyautatawa. Saboda me? Saboda duk wanda ya maka mummunar ɗabi'a, sai ka ce to tunda ya yi min mummunar ɗabi'a, bari ni ma in rama in masa mummunar ɗabi'a, to shikenan ya zama malamin ka kenan, ya zama yanzu da shi kake koyi. An fahimta? To amma in ya zama mutum zai maka rashin kyautatawa, kai kuma sai ka kyautata masa, to yanzu kun bambanta kai da shi. Shi ya nuna maka da wa yake koyi, kai kuma ka nuna mishi da wa kake koyi.
Kai ka nuna masa kana da wanda kake koyi, shine Alqur'ani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ko duk da a ƙarƙashin wannan za a iya fitar da hukunce-hukuncen ayoyin Alƙur'ani na waje za'u sayyi'atin sayyi'atun mithlaha, ko irin su wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Amma ka ko shi wannan sai da aka ce wala in sabartum, wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum lahuwa khairun, ko wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithlaha, sai aka ce mene? Man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, ala Allah, ladan sa yana wurin Allah. Saboda haka wanda ya ha'ince ka, kai kar ka ha'ince shi. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasanun garibun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasani garibi. Wa qad dhahaba ba'd al-ilmi ila hadha al-hadisi wa qalu in kana lirrajuli ala akhar shay'un fa dhahaba bihi fa waqa lahu indahu shay'un falaysa lahu an yahbisa anhu biqadri ma dhahaba lahu alayhi. Yace ma abota ilimi sun tafi da aiki wannan hadisin, kuma sun fita ƙarƙashin ma'anar wannan hadisin cewa idza kana lirajul ala akhar shay'un, idan wani mutum ya zama akwai haƙƙinsa a hannun wani mutum, ya cinye masa, ya karɓi kayansa ya ƙi bashi, ko ya ɗauke masa kayansa, ko ya riƙe masa kuɗi ko wani abu, fa zahaba bihi, ya tafi da shi, fa waqa lahu indahu shay'un, shi ma wataran sai wani haƙƙin wannan mutumin, irin wannan haƙƙin nasa sai ya biyo hannunsa. An fahimta? Wani ne ya ha'ince ka, ya karɓi kuɗinka, sai ya ƙi biya, kawai ya nuna ya cinye. Ana nan kai ma wataran sai haƙƙi, sai wani kayan shi, kuɗin shi sai ya biyo ta hannunka. Shine ma'ana abin da ake nufi. Ya ce to wasu malaman hadisi sun ce falaisa lahu an ya habisa anhu bi qadri ma zahaba lahu alaihi, ba zai amfani da wannan ba ya riƙe abin da na wancan, wato ba zai masa zamiya ba, ba zai masa zamiya ba. Wasu ma suna kallon a'a, idan abin ya yi daidai da daidai, kuɗinka ya karɓe su a dirhami 100, kai ya ƙi biyanka, ya nuna kuma ya cinye, sai wata rana kai ma kuɗinsa dirhami 100 sai ya biyo wurinka, in dai dirham da dirham ne ba a saba ba, suka ce halal ne ka ci kawai, kai mai zamiya, ka riƙe kuɗinka. Wane, kuɗi da nake bin ka dirhami 100 baka biya ni ba har yanzu, akwai kuɗinka dirhami 100 da aka yi kaza aka yi kaza suna wurina yanzu, na riƙe a matsayin kuɗina. Suka ce amma in kuɗin ya saba, kai dirhami ya karɓa, kai kuma yanzu dinare ne biyo ta hannunka nashi, suka ce to ba za ka riƙe ba saboda kuɗin ya saba. Wasu malamai suka ce a'a, ai kima kawai za a yi. Idan abin da ya biyo hannunka kuɗin ya saba, to za a yi kimar wancan kuɗin naka kaza ne, yanzu wannan karan kuɗinka da ya biyo hannun shi, kai kuɗinka naira ne, ya karɓi miliyan 100 ɗinka ko ya karɓi miliyan 5 ɗinka, ya ƙi biyan ka, kawai wata ran sai ga wasu kuɗin shi ta hannunka dala. Shikenan kawai sai a je kasuwa a tambayi su Alhaji Saddam nawa ne dala yau. Shikenan kawai, shikenan sai ka zara dala daidai naira miliyan 5 ɗinka ko daidai naira miliyan 50 ɗinka, sai ka tattara saura sai ka mai ka ce to na cire kuɗi na da nake binka. An fahimta? Wajen wasu malaman suna kallon za a haka, wasu suna kallon in kuɗin ya saba ba za a yi ba, wasu suna kallon ma ko kuɗin ma iri ɗaya ne ba za a yi ba, ba za a yi zamiya ba. To amma wanda suke kallon cewa za a iya yin zamiya idan kuɗin ba iri ɗaya ba ne, suka ce sai dai alƙali ne zai iya wannan, domin shi wannan da zai yi zamiya a cikin kuɗin da ba iri ɗaya ba, kuɗin ka naira ka tura mishi, shi kuma yanzu dala ce a hannunka, to za ka iya son rai sai ka sai dalar da araha, ko musamman yadda take ta wannan canzawan. Suka ce a yanzu abin da za a yi, idan kuɗinka da ya karɓa wasu kala daban ne, kai kuma ga kuɗin shi a hannunka wasu kala daban, to suka ce wajen alƙali za a je. Shikenan sai ka je wajen alƙali ka shigar da ƙara. Ranka ya daɗe, wane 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 na kawo ƙaransa, ina bin sa kuɗi kaza, shekara kaza ya ƙi biya na, ga shaidu, ga shaidu, ga shi, ga shi, ga shi, ga shi. Yanzu kuma akwai wato naira na bashi miliyan kaza, yanzu kuma akwai kuɗin shi nima a hannuna da na karɓo masa daga wuri kaza ko da aka yi kaza, amma wannan kuɗin dala ne, ko kuma dala na bashi amma yanzu ga nairansa an samu a account, ina so a kira shi a zo a mana shari'a abin da. To sun ce alƙali ne zai iya, alƙali zai iya karɓa in kuɗin ya bambanta. Suka ce amma in kuɗin bai bambanta ba, ko ba alƙali zaka mai zamiya idan da zalunci ya karɓa. Amma in bashi ne, suna kallon ba za a yi zamiya ba. Ka san zamiya haramun ce a asalinta ko?
In kana zu usratin fa nazatun ila maza ila maisara. Ba a zamiya. Kana bin mutum bashi, kawai shi kenan bai samu ya biya ba, kuma bakin biyaye ba, kawai sai kuɗin shi ya biyo ta hannunka, ba za ka riƙe ka ce ka mai zamiya ba, ko dai ku wata mu'amala da wani abin shi zai biyo. Ba a zamiya. Ana zamiya ne ta waɗannan hanyoyin: ya cinye kuɗinka, ya ƙi biya, kai kuma ga wasu kuɗin shi. To shi kenan, idan kuɗin iri ɗaya ne sai ka riƙe kayanka, in ba iri ɗaya ba ne sai ka je kotu, amma kuɗi yana hannunka. Alƙali sai karɓi kayanka ya baka, sai ya ce to ka bashi kaza. Shi alƙalin zai sa a tambaye nawa ne, nawa yanzu, nawa ne irin wannan kuɗin da yake yin wancan kuɗin a lokacin. Shi kenan alƙali sai daidaita ku ta yadda wani ba zai zalunci wani ba. Kaga la darara wala dirara ta faɗo nan kenan. Wannan ƙarƙashin wannan akwai maganganu da dama wanda malamai suke kawo yiwuwar ko rashin yiwuwar wala man tasarba da zulmihi fa ulaika ma alaihim min hisab, ko hadisin manzala sassan da yake cewa ka taimaki mutum kar yayi zalunci, ka taimake shi kar a zalunce shi. Sai su ce to ka taimake shi kar yayi zalunci shine in ya riƙe kuɗinka kaga ya zama azzalimi. Ran da kuɗin shi ya biyo ta wurinka, ka zame ka riƙe kuɗinka, ka taimake shi, bai zama azzalimi ba kenan. Yanzu tunda ka riƙe kuɗin shi ka mai zamiya, shi ba azzalimi ba ne kenan, ka taimake shi bai zalunci ba. To haka dai ayoyi da hadisai sun yi maganganu akan wannan da yawa. ورخص فيه بعض أهل العلم من التابعين، وهو قول الثوري، وقال إن كان عليه دراهم فوقع له عنده دنانير فليس له أن يحبس بمكان دراهمه إلا أن يقع عنده له دراهم. Yace wasu ma abota ilimi kuma sun yi rangwame cikin wannan cewa akwai inda zamiya take halarta, wanda kuma shine kaulin Sufyan Sauri. Amma suka ce in kana lahu alaihi darahim, idan kuɗinka da kake bin sa da ya riƙe maka ko ya zalunce ka wannan kuɗin, ya karɓa kuɗinka ta wata hanya ya zalunce ka, ko ta hanyar halal ya karɓa, shine bashi ko ajiya, sai ka zalunce shi ka riƙe, ko kuma dama aslan ya karɓi kuɗinka ne ba ta hanyar halal ba, mafhum? Suka ce to in darahim ne kuɗin, fawa qawlahu indahu da nanir, kai kuma da dananiru ne, shi darahimu ya karɓa, dirham ne ya karɓa a hannunka, amma yanzu kuma dinare ne, kai kuma ya biyo ta hannunka, falaysa lahu an ya bisa makan darahimi. Suka ce a tun da kuɗin ya saba ba zai karɓa ba, ba zai mai zamiya cikin kuɗin da ya bambanta da shi nashi ba. Falahu hina idhin an yahbisa min darahimihi bi qadrin falahu illa an yaqa indahu darahim, sai dai in shi ma darahim ne. To a nan in dirhami da dirhami ne, to suka ce ya samu dama ya riƙe dirhamominsa a matsayin wancan kuɗin, wato ya halatta ya masa zamiya kenan idan kuɗin iri ɗaya ne. Wannan kenan. Za mu shiga babin gaba ko mu kwana? Na'am, ina da ƙarin bayani akan wasu tambayoyi da aka bar rana ita yau, rana ita yau ne ko rana sau ta wuce. Daga cikin tambayoyin da aka yi akwai tambayoyi guda biyu da nake so in dawo musu. Tambaya akan online business da aka yi, ko kaya da mutum bai da kaya. Mun karanta hadisin ba za ka sai da ma laisa inda ba, ko ba za ka sai da abin da baka da shi ba. Saboda haka na hukunta wannan cikin mene, cewa online business da mutane suke yi yanzu, mutum bai da kaya, wani zai kawo kaya, ya shi yana da kayan a shago, yana kuma da agent ɗinsa a garuruwa da wurare, zai tura musu kalan kayan da farashin da ke wurin shi, su kuma su tallata su ƙara riba. A nan na ce waɗansu daga cikin malamai sun kalli wannan, da yawan malamai sun kalli wannan a matsayin mene? A matsayin bai umalaisa indaka ne. To amma ɗaya cikin manya-manyan malaman ƙasar nan ya mun istidrak a wannan mas'alan, ya ce idan urfi, ana ji da Allah a saurari wannan da kyau, idan urfi ya san tsarin kayan da yanayin kayan, ba laifi a yi mu'amala haka. In yi bayani, mutum da yake da atamfofi ko huluna ko yaduka ko takalma ko wayoyi, duka wannan urfi ya san su. Da kaga atamfa social media, ka san atamfa kala kaza ce. Da kaga takalmi, ka san wannan takalmin ba tozi ne, ga kuɗin shi. Haka ne? Misali, suka ce to za a iya mu'amala da waɗannan da ta hanyar idan urfi ya san waɗannan abubuwan, to ba laifi ka sai da ma laisa indaka, saboda shi ma urfi ya samu gurbi a nan, shari'a ta ba shi dama. Kenan ba laifi mutum yana Kantin Kwari ko wata kasuwa daga cikin kasuwanni, wannan a local business kenan ko? Suka ce haka ma international business, shi ma idan mai siya dama ya san me ya siya, to ba laifi wani ya shiga tsakani, shi ba shi da kayan kuma ya riƙa saida wa mutane da ƙarin riba. Amma idan abin da urfi bai san kalan abin ba ne, mutum ya tallata maka masara ko alkama ko shinkafa, ya ce maka ai yana sai da shinkafa amma buhu a kaza yake saidawa, to ai kaga a nan urfi ya san wata irin shinkafa bace, zai yi jaka ce, haka ake ce mata ko, irin wannan mai datti sosai din wanda aka ce mata suna uni gyaranta, ko ita ko ta daddauɗa, ko kai shinkafa kawai ya ce ma, to a nan ba za ka sai da abin da baya wurinka ba, sai ka siyo da kuɗinka, ka kawo ka aje. An fahimta? Ka ga irin shi kayan kuma ka yi hauzi. Amma in dai kayan da dama an san yana nan a wurin masu sayarwa ne a kantina, babu garar. Shi dama dalilin haramcin shi garar ne kawai. Duk mafi yawan kasuwancin da kaga musulunci ya hana ko ya yi taka tsantsan, mafi yawa garar ake kauce ma. An fahimta? To suka ce in dai urfi ya san ba wani garar a ciki, a tamfa Ingila an santa, an ma san kuɗinta, yakan kama ko kaza ko kaza, sai wani ya tallata maka shi a WhatsApp misali ko a social media, sai ya ce ga atamfa, ko ba tashi ba ce ko bai siya ba, zai iya saida maka ya ƙara riba. Shine abin da nake cewa an yi istidrakin akai. Saboda haka dai masu harkan irin tallata abubuwa a waya ɗin nan, yau an warware matsalansu. An fahimta? Amma fa har yanzu akwai wanda suke ganin kawai su ba tawili, kawai dai bai umalansa inda ne. To amma ni na fi gamsuwa da wannan bayanin na shi Sheikh Abdullahi Uwaisu Madabo, Allah ya saka masa da alkhairi, akan wannan mas'alar. Na je mun zauna da shi mun ɗau lokaci ƙwarai akan wannan mas'alar. Sai mas'ala ta biyu wadda ita ma rana ɗaya na tattauna su, shine mas'alan da tambayar da aka yi akan mai gida da yaro. Mai gida ya ba yaronsa kuɗi ya riƙa siyo masa abu, shi yaron ya san kuɗin ya fi kuɗin abin, canjin nawaye? An yi wannan tambayar ko ba nan ba ne? To a nan idan cewa ƙarin bai taka kara ya karya ba, an fahimta? Abin nan 10,000 10,000 ake siyo shi, kawai sai baka 11,000 ko 12 ko 13, kaga ƙarin ba wani mai yawa ba ne. Kuma ba yana nufin ka siyo yadda ya kama ka mai canji ba ne. Shi ma a nan canji naka ne. A inda canji ba zai zama naka ba, bai san kuɗin abu ba, sai ya ce to bari dai in baka kaza yadda ya kama. To a nan in ka siyo, duk abin da ya ragu nashi ne. Amma in dama a wurin shi ya san abin ba zai wuce 1,000 ba ko 1,100 ko da 200, sai baka da 500, sai ce da Allah a siyo min abu kaza, shikenan da ka siyo ragowar kuɗi naka ne. Musamman shi ma idan cewa an saba haka yake abubuwa, ma'ana yana da karamcin da in zai yi aike sai ya yi ƙari yadda wanda ya aika ɗin zai amfana. An fahimta? Amma idan ya ba da a zaton abin nan 10,000 ne, sai ya baka 10, da kaje sai ka samu shi a 8, to 2,000 tashi ci. An gane? Waɗannan su ne matsaloli guda biyu da nake ganin ya kamata a musu kwaskwarima. Allah ya mana tawfiki. Ina zuwa. Yan nan ɓangaren sun yi korafi, sun ce wai su ba a kawo musu sifika na ba da na tambaya, wai an fi kawo yan nan wajen. To ina ganin malam kai kana da laifi, ba ku kawo yan nan wajen. Kuma haka ne, ni ma na kula da haka, an fi karkata wajen ta nan side ɗin ko akan yan nan gurin, sai ga suna ta ɗaga hannu har su gaji ma bayan Allah su bari. Bismillah.
Yau akan wakan tambaya ta shine Tambaya ta shine ita ce, idan mutum, misali mutumin da kuke kasuwanci da shi, kana siya masa kaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على رسول الله. Na'am, akramakallah.
Yawa, akramakallah. Mutum ne yana wani garin, kai ma kana wani garin.
Na'am.
To sai ya zamana yana yawan wakilta kana siya masa.
Na'am, ce mu. Okay, na ai a Kano ne ko? Okay, to nawa ga wata ne ma? Shi ne ba ne. A sai an ji ba zai dawo ne. Shi ne babban yaron ka? Okay. Na'am. Na'am.
Yawwa, saboda garin da kake, kayan da yake mu'amala da su sun fi sauƙi, to yakan yawan kiran ka ya tambaye ka nawa za ka ba shi kaya, ko da kuwa baka da shi, ya san cewa za ka san inda za ka nema masa wannan kayan. To sai ka ɗora ribar ka akai, sai ka gaya masa yanzu kaza fa zan baka wannan kayan, sai ya turo kuɗinsa, sai ka siya ka bashi. Ya wannan shi kuma lamarin yake?
In na fahimci magananka shine mutum yana wani gari, kai kuma kana, misali mu ce mutum yana Enugu, kai kuma kana Kano, sai ya zama akwai suka Zaria, waye ce Zaria? Zaria gari ne? An ce gari ka ce Zaria. In kayan a ƙauye ake samu sai a ba da misali da Zaria. Yana Enugu misali, kai kuma kana Kano, sai ya zama akwai wani abu da ake samu da sauƙi a Kano amma a ce yana da tsada, sai yake turo ma kuɗi ka siya mishi, amma ba kai kake sai da kayan ba, shi kai siya mai kake ka aika mishi. Haka ne? To ba zai shiga cikin cewa ba zai shiga cikin wannan ƙaunin da aka yi rangwame a ciki ba. Idan kawai turo ma kuɗi yake a matsayin ka sai mai a matsayin saboda nan ya fi arha ka aika masa.
Saboda sana'ar
Ok, sana'a ka ce, amma kana da kayan?
Da shi wani lokacin kuma lokacin da zai nema baka da shi, sai ka karɓa masa a wajen abokan mu'amala.
To yanzu bari in tambaya. Misali kai sana'a ka ce, amma takan yi baka da kayan sanda ya turo.
Na'am. A lokacin Ko kuma yawan abin da yake buƙata ya fi kai ƙarfin jarinka a lokacin.
Ok, to sana'ar ka ne, sai ya zama ya ce maka yana son katon 100, kai kuma abin da kake da shi bai wuce katon 10 ba.
Na'am.
Kana da shi a wajen makwabta.
Yawwa.
Ba laifi ka saida masa da farashin da yake wurinka.
Okay.
An fahimta?
Na'am.
Ba matsalan ana ya zama baka da kayan.
Okay.
Amma dai sana'an ka ce, amma baka da kayan. Sai kai da kana tunanin kayan nan a 1,100 kayan yake a kasuwa, sai ka ƙara ɗari ɗari.
Na'am.
Sai ka ce mishi to ya baka 1,200.
Na'am.
Kawai kana zuwa kasuwa sai ka samu kaya zama 1,400. Ya za ka yi?
Shine tambaya.
Za ka koma mishi ne ka ce ya cika, ko za ka siya a haka kaya asara?
To.
Tambaya nake.
Eh to, wani lokacin haka ne, gaskiya ne. Wani lokacin
In dai za ka koma mai ka ce kayan nan ya fi haka, to bai halatta ka sai da masa ba a 1,100 tare da baka da kayan.
Yau.
Wannan ya bambanta da wancan da aka yi rangwame. Na in ya ce maka yana son kaya kaza, ya zama ko da sana'anka ne baka da shi, ka ce to da dan jira ne.
Shikenan, sai ka je wurin masu kaya da suke da shi, yala kuna da kaya kaza, muna son kaman kaza, ina shi akan nawa yake a wurin ku? Akan kaza yake a wurin mu. An fahimta? To sai ka sanar da shi, ni bani da shi, amma an samu a wajen makwabtana ko abokan kasuwana za su ba da akan kaza kaza, amma ni za ka ɗora min kaza. Shikenan, in ya yarda zai ɗora maka, to ko nawa ya yarda kun gama, shikenan, wannan shari'a ta yarda. Amma kai ba tare da kana da kayan ba za ka ɗora mishi wani abu ba, saboda garari yakan iya faɗuwa. Takan iya yiwuwa a sai kayan a kai ya ce a'a, shi ai ba wannan kamfanin yake so ba, ko kayan an ga matsala kaza. To yanzu in ya dama da kayan kamar za ka maida musu ne, tunda shi ya san wurin ka ya siya, ko kwa a'a, in ka ce mai kaza tare da baka da kayan ba, baka da kayan, kaga kenan in baka da kayan baka da farashi. Sai da ka je kafin daga sanda zai tura kuɗin su dropping ma account ɗinka da sanda zaka je wajen siya, kawai sai kuɗi ya hau. In dai har zaka cika, in ya hau ba wani abu, shikenan sai ka ƙara. Amma in dai ka san zaka dawo masa, saboda ba a cin riba sai abin da ake iya ɗauka asara. Wannan hukunci ne mai zaman kanshi a Kitabul Buyu. Duk abin da ba za ka ɗau asara shi ba, to ba ka ci riba shi ba. Allah ya sa ka fahimta, insha Allah. A wannan ɗaurin aure ne na ɗaya daga cikin 'ya'yan jagororin wannan makaranta, wato shugaban kwamitin wannan makaranta Darut Tazkiya, a Alhaji Hamis Tahir. Za a ɗaura auren babban ɗansa. Saboda haka muna sanar da al'umma, duk wanda Allah ya sa ranar yana da dama ko yana Kano, za a ɗaura auren ne a Kano a masallacin Alfurqan da ke Alu Abeno ranar 27 ga watan Disamba, ranar Juma'a kenan ko? Haka ne? Juma'a ne ko Asabar? Juma'a, a masallacin Alfurqan da yake Nasarawa kamar yadda aka sani. Saboda haka ga wanda yake da dama, wanda kuma ba shi da dama yana nan, sai a masa fatan alkhairi. Babban ɗansa Alhaji Hamis Tahir, wato shugaban kwamitin wannan makaranta Darut Tazkiya. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa abokan arzikin juna ne.
Na'am, akramakallahu.
Za mu iya ci gaba.
Salama, na'am, akramakallahu. Tambaya ta anan shine, akwai wani bawan Allah da na taɓa bawa aron kuɗi.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah da na bawa bashin kuɗi.
Na'am.
Kamar miliyan 1.
Na'am.
To sai aka ɗauki lokaci bai bani ba.
Na'am.
Sai muka yi waya da shi, nace da Allah ya taimaka ya tura min wannan kuɗin da na bashi aro.
Na'am.
Sai ya ce min bashi da kuɗi. Sai na ce tura min rabi. Sai ya ce bashi da shi. A haka dai har muka sako 100,000. Sai na ce tura min 100,000. Sai ya ce to zai tura min. Da daddare ne haka sai na kwanta bacci. Da ya tashi turowa sai ya mistake ya turo min miliyan 1.
Ya turo miliyan 1.
Eh, miliyan 1 ba. Safiya na tashi sai na ga miliyan 1.
Ya ƙara zero bai sani ba.
Yawwa, sai kuma yake ta kira na akan in maida mai sauran kuɗin, ya abin yake?
To, sanda ka ce mishi ya turo 100,000, akan kana nufin in ya turo 100,000 ka bar masa ne sauran? Na'am. Ka san shi akwai bambanci. Kana bin mutum bashi sai ya kasa biya. An fahimta? To ana rage masa dan ya iya biya, ana yi ko? Misali kana bin mutum kamar da ka faɗa 1 million, yana cikin yanayi ya kasa biya, kai kuma ka kasa yafe mishi. Sai ka ce mai da Allah ni a kuɗin nan kawai ba ni 100,000 shikenan, ko ban 200,000. A nan a shari'ance in dai ya biya ka 100,000n nan ko 100,000 take ya gama biyan ka bashi. Amma in ya kasa, ka ce mishi ya baka ko 100,000 ko 200,000 shikenan kun warware, sai ya kasa. In ya kasa, to kuɗin yana nan a 100,000 har yanzu, yana nan a miliyan 1 har yanzu. Amma a san da kake bin sa naira 100,000, naira miliyan 1, akai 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 bai biya ba, sai ka ce to ya tura maka a cikin kuɗi na, da Allah ka bani 100,000 zan yi wani amfani, misali ban 100,000 daga baya ka cika mun. Da ya tashi sai mistake sai ya maka 1 million. Da gari ya waye sai ya gaya maka, ya ce mistake yayi. To a nan adalcin da ya kamata ka yi, idan cewa ya ƙi biyan, ƙin biyan naka ba na matsi ba ne, da gangan ne, azzalimi ne, da manzo Allah sai ke cewa matsin gani zulmun, cewa taurin bashin mawadaci wanda yana da ikon biya. Ka san wasu Allah ya da mugun taurin bashi, ga abin suna da shi amma kyashi suke ji su biya. To irin wannan yana auno ma 100,000 shikenan, kawai in ya kira ka ya ce wallahi na suka ce ai shikenan ka biya ni kuɗi na. Amma in kasancewa yana cikin wani yanayi da watakila ma wannan kuɗin da ya auno ma su ne kuɗin da yake juyawa, in ka riƙe miliyan 1 nan ka talauta shi. To anan adalcin da zaka masa sai ka maida masa, sai ku tsaya akan maslahan da kuka yi, saboda addinu an-nasiha.
Sai ka maida masa 900,000. In shi ɗan mutunci ne, ya san mutunci, ya san karamci, yana samun kuɗin ka zai da maka da shi. Dan ai ya san ka samu damar da zaka riƙe, sai ka ki, sai ka girmama shi, sai ka mai. To in ɗan karamci ne, shi ma zai rama maka da karamci. Amma in ba ɗan karamci ba ne, shikenan, sai ya in ka maida masa sai ya riƙe. Saboda haka dai ni ina ganin sai ka masa ɗabi'a mai kyau. Amma in da ba ka san kawai kin biya yayi, duka da gida sun tabbatar da gangan kin biyan ka, in ya auno maka miliyan 1, Allah da ya kama shi. Ya yi kuɗi ba? To sai ka riƙe kuɗin ka kawai. Shikenan. Allah ya mana muwafaqa. Sallu ala nabiyil karim. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب.